Taya wannan sashe na Harisawa, wato ɓangaren da ake kira da matasan Harisawa, muna taya su murna na gabatar da wannan shiri nasu na shekara-shekara, wanda sukan gayyato jama'a su daga sassan Bauchin daban-daban su zo a gabatar a nan haka. To kuma kamar yadda shi mai gabatarwa yanzu yake faɗa, bara sun zo ya zamana muna na aka yi, amma sai lalura ta tafiya ta bijiro. To banan ma haka ne. Yanzu ma haka muna kan hanya ne, ina da wa'azin maulidi can Darazau haka. Dama mun ce muka zo nan za mu wuce kawai haka daga nan. To na ɗauka za a yi faretin duk bai wuce na 'yan mintoci kaɗan ba, kuma na zaci za a zo da wuri. To shi kenan. Bai fi in faɗi 'yan kalmomi 'yan kaɗan ba, da ke akwai kuma addu'a na iyalin ɗan uwa Malam Muhammadu mai wankin hula a gefen Babangida Square, wanda Allah ta'ala mata rasuwa. Ana cewa yau take cika kwana 3 haka. To da domin so mu haɗa shi karatun ta'alimi da addu'a ɗin haka. To sai ya zama da shi wannan shiri na Harisawa, wanda kuma ba mu ba su yau ɗin ba, gaskiyar magana babu wani lokaci, kwanakin a cike suke haka. To insha Allah ba za a bar ko ɗaya ba, sai dai za a yi su da bisa takaitawa. A gurguje game da abin da ya shafi nizami na Harisanci, wanda yana nufin dafa ma harkar musulunci ne. Kuma ko da a nan mu muna kiransu da Harisanci, a wasu wurare da wasu sunanakin daban-daban ake kiransu. Duk da yana nufin a fito a dafa ma addinin nan, a bashi kariya. A daidai wannan lokaci, ina nufin cikin waɗannan shekaru da muke ciki, addinin nan yana da buƙatuwa gaya zuwa ga abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne haɗin kan al'ummar da kuma sadaukarwa don kare al'umma ɗin. Wannan saboda halin da al'umma ta samu kanta a ciki. Idan kana bibiyan al'amura na yau da kullum, za ka ga al'ummar musulmi, musamman a ƙasashen da yake su 'yan tsiraru ne, to za ka ga suna cikin mawuyacin hali na fitan hankali. In ka ɗauki kamar musulmi mazauna Indiya da musulmi mazauna China da tsirarun musulmi na Rohingya da ina da ina, za ka ga irin halin da suke ciki. Dun dai kawai irin wayannan labaruka ana sha makance su zuwa ga al'umma ne, da ke su makiya su suke mallake da kafafen yada labarai. To ba sa bari irin abin da ke faruwa da tsirarun al'ummar musulmi a faɗin duniya ya kai zuwa ga su shauran musulmi ɗin. Amma aƙalla kamar na mutanen Rohingya ɗin, na musulmi Rohingya, abun in ka gani sai ka yi kuka da hawaye. Za ka ga cikin dare ne za a bi gidajensu ana bankama musu wuta, ana ƙona mata da yara, sa'an nan sauran a kora su su fita da gudu. Wa'inda aka gama musu gata shi na tattara su a zuba su a jirgin ruwa, su kama hanyar Sri Lanka, su kama hanyar ina can ma sai ga jirgin ruwan ya nitse da su, shikenan ƙarshen su kenan. Wannan tsawon shekaru abin da ke faruwa kenan. Kafin abin da ya zo yake faruwa yanzu a Falasɗinu, wanda shi wannan ya zama dole ba za su iya ɓoyewa ba. Sun iya ƙoƙarin su su ɓoye, tun da daga cibiyan Twitter da cibiyan Facebook da duk wayannan cibiyoyi na social media, ba wanda ba a kulle yarjejeniya da shugabanta cewa ba zai yada hakikanin abin da ke faruwa ba. Illa iyaka abin kawai ya fi ƙarfinsu ne, ko bai fi kwana 2 ko 3 ba, shi shugaban Twitter ya je ya jajanta ma shi Prime Minister na Isra'ila bisa abubuwan da suka faru. To kaga tun da su ne kafafen yada labarai ke wurin su, sai abin da suka ga dama ya kai ga mutane yake kaiwa. Amma na Falasɗinu ya kai haddin da ba za su iya ɓoyewa ba, shi yasa abubuwan kaga suka riƙa fitowa a fili. To ko a wannan kawai musulmi ya ishe su abubuwan da suka faru ko suke ta faruwa, su iya gane irin halin da al'umman take ciki, da irin ɗinkewan su makiya addinin a gefe da kuma tarwatsewan su musulmi a gefe guda.
A daidai lokacin da wannan tsirarun musulmi, misali na Falasɗinu, suke bukatan taimako da agaji da tallafawa na al'ummansu, to a lokacin su kuma suke watsi da su. Mutum zai sha mamaki a ce masa hanyar da za a bi a kai kayan abinci ma Falasɗinawa shine ta Misira. Misira kuma 90 cikin 100 musulmi ne, amma kuma su suka hana a kai musu abinci. Ba su tashi buɗe bodansu a kai abinci ma Falasɗinawa ba har sai da aka yi wannan yarjejeniyar tsagaita wuta na kwana 4 ɗin nan. Wannan na nuna maka yadda al'ummar musulmi suke. Yayin da a lokacin da aka yi yaƙin Saddam, wanda Amerika ta yi wannan yaki ɗin, wanda daga baya manufofin su ke fitowa cewa wasu yi wannan yaki ne saboda su tattara man da ke Iran a riƙa karkatar da shi yana zuwa Isra'ila. To a lokacin babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya wanda bata mika musu taimako ba, na soja kuma sosai. Ita wannan Misiran a lokacin soja mutum 20,000 ta tura ma Amerika don a yaki Saddam. Qatar ta tura 14,000, wane ta tura kaza, wane ta tura kaza, wane ta tura kaza. A rantsuwa wanda ba ta shiga irin wannan sabgan su ita ce kawai kusan Turkiya. Za ga ita ta kai ƙoƙari ta tsaya akan abin al'amarin yan uwantaka na musulmi. Wannan ƙalubale ne ga al'ummar musulmi tun daga inda muke. Idan ka ga al'umma gaba ɗaya sun lalace, to daga abin nan ɗaiɗaikunsu ne, daga gidajensu ne. Saboda haka lokuta irin wayannan muna kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya cewa duk abin da mutum zai iya, duk sa'ayin da zai yi wurin ganin ya ba da gudunmawa wurin ɗinkewan al'umma nan, da kuma ba da duk abin da zai iya ba da wurin wato kenan tallafa ko fitar da wani ɗan uwansa musulmi daga kunci, wannan abu wajibi ne a kansa. Kuma tunanin da muke sa ran duk wani mai ba da kariya ma abin addinin nan ya zama kenan yana kwana yana tashi tare da shi. Allah ta'ala ya mana jagora baki ɗaya. Wala Allah za mu shigo da batun addu'an ita wannan baiwa Allah. An ce ‘yan uwanta sun ɗan shigo haka daga cikin gari, muna ba su haƙuri. Mukan sami lokaci a ɗan yi wasu ‘yan karatuttuka haka, amma yau ɗin yanayi bai ba da dama ba. Amma dai addu'a addu'a ce, za mu karanta mata insha Allah, inna anzalnahu kafa bakwai bakwai tare da bismillah. Allah ta'ala ya hawwala abin da za mu karanta zuwa haske, ya dawamar da hasken a makwancinta. Allah ta'ala ya karɓe ta da hannayensa na rahama, ya shigar da ita cikin jin kansa. Allah ta'ala ya ƙetare daga kama ta da kurakuranta, ya ninninka cikin kyawun ayyukanta, ya yi albarka ma duk abin da ta bari a baya. Shi kuma mai gidanta, Allah ta'ala ya ba shi haƙuri na wannan babban rashi. Allah ta'ala ya albarka ma zuriyarsu baki ɗaya da ma namu baki ɗaya. Mu fara da salati goma goma gaisuwa ga ma'aiki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Inna anzalnahu kafa bakwai bakwai tare da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. وما أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام حتى مطلع الفجر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mu cika da bismillah da Fatiha baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah.